العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu safiyar Lahadi bayan kammala karatu da malumanmu suka karantar da mu jiya da daddare. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kasancewar uban tafiya uban gayya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, ya zo wannan fili ya ba da umarnin cewa a buɗe da addu'a kuma a ci gaba da gabatar da wa'azi. Don haka wanda za mu kira domin ya fara mana wa'azi shine mataimakin sakataren yaɗa labarai na ƙasa, Ustaz Abubakar Salihu Zaria. Shine zai zo domin ya fara gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Idris Isa daga Lafiya ya zo ya buɗe mana wannan taro da addu'a, ya karanta mana wasu ayoyi daga Alƙur'ani mai girma kafin isowar malam.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم انفعنا ورفعنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم واغفر لنا إنك أنت الغفور الكريم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Lahadi 25 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina Shekara 1443, wanda ya daidai da 31 ga watan 10, miladiyar rayuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2021. Mun haɗa wannan babban birni na Jingir, jihar Plateau, a cikin wannan ƙasa ta Nigeria, a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala, don gabatar da wa'azi na ƙasa da ƙasa ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar addinin Musulunci wacce marigayi Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya kafa. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Iyayenmu na haihuwa, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Jagoranmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, dambun kifi ba haɗiyan yaro ba, Allah ya tsare mana malam. Mataimakinsa na ɗaya, Waziri Sidikin Aminul Umma, Sheikh Yusuf Muhammad Sambar ga cikin, Allah ya ƙara masa lafiya. Mataimakin malam na biyu, sa'i na ƙasa, mufti na 'yan agaji, uban matasa, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya ƙara masa lafiya. Shugaban ƙungiya Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarmu da tashi albarka. Daraktan agaji Alhaji Isa Wazir Muhammad Gombe, maza a tsaye aka san ku, Allah ya tsare mana shi, ya ƙara masa lafiya da kariya da tsaro. Sauran shugabanninmu jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, da mu almajiransu, yadda muka haɗu a nan, Allah ka haɗa mu gidan aljanna, Allah ka haramta mu wuta cin naman jikinmu. ‘Yan uwa, lokacin takaitacce ne. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa masu hankali a duniya mutum huɗu ne. Mai hankali na farko, man arda khaliqahu qabla an yalqahu. Na biyu, man bana qabrahu qabla an yudkhilahu. Na uku, man taraka ad-dunya qabla an tatrukahu. Na huɗu, man hasaba nafsahu qabla an yuhasabu alayhi. A wata ruwayar an dora da na biyar, man sallal jama'a qabla an yusallil jama'a alayhi. Waɗannan su ne masu hankali mutum biyar, Allah ka sanya mu cikinsu. Mai hankali na farko shine wanda ya nemi yardar ubangijinsa tun kafin su haɗu. Duk abin da za mu yi, mu yi don Allah. In za mu bari, mu bari don Allah. Mu nemi yardar Allah a cikin al'amuranmu. Da wannan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka ciri tuta a duniya. Tarihinsu ba zai ƙare ba ila yawmul qiyama. Wurare daban-daban Allah maɗaukacin sarki ya gaya mana ya yarda da sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, hakika Allah ya yi yardarsa ga mu'mine, wasu mu'minan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idh yubayi'unaka tahta shajara, lokacin da suka yi maka mubayi'a a bai'atar duwana a ƙarƙashin bishiya, fa alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke zukatansu, aikin su dan Allah ne. Fa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar musu da nutsuwa, wa asabahum fatahan qariba. Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Allah ya ce was-sabiquna al-awwalun, magabata na farko, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min al-muhajirina, daga waɗanda suka yi hijira, wal ansar, da masu masaukin baki mutanen Madina, wallazina taba'uhum bi ihsan, da waɗanda suka bi bayan su da kyautatawa, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Ƴan uwa, mu ɗauki sahabi ɗaya, Abdullahi bin Haram al-Ansari, mahaifin Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Ya halarci yaƙin Badar, bai samu shahada ba, ya dawo cike da baƙin ciki da damuwa, har ɗaya daga cikin ‘ya'yansa ya ce tun da Abdullahi bin Haram al'ansari ya dawo daga yaƙin Badar bai ƙara dariya ba har ya mutu. Tsakanin Badar da Uhudu shekara ɗaya ne. Shekara ta zagayo za a tafi yaƙin Uhudu. Abdullahi bin Haram al'ansari ya kira ɗansa Jabir bin Abdullahi al'ansari ya ce zo in ma wasiya, wannan yaƙi da zan tafi ba zan dawo ba.
Ga amanar ƙanninka nan, ka ciyar da su halal, ka shayar da su halal, ka tufatar da su halal, ka ba su tarbiyya, 'ya'ya mata ka aurar da su. Wannan yaƙi da za ni ba zan dawo ba. An tafi filin daga, an gama gwamza yaƙi, ana duba gawawwaki sai gagawar Abdullahi bin Haram al-Ansari ya samu shahada. ‘Ya'yansa suka zo suna kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙaran me nake ji? Aka ce, ya Rasulallah, mahaifinsu ne aka kashe suke zubar da hawaye. Annabi ya ce, da sun ga abin da Allah ya nuna mini da ba su yi kukar mutuwar mahaifinsu ba. Ga mala'iku nan Allah ya turo su buɗe fuka-fukansu su lulluɓe gawar Abdullahi bin Haram al-Ansari kada rana ta yi wa jininsa illa. Sai ga Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya zo ransa a ɓace cikin bakin ciki. Annabi ya ce, ba na gaya maka maganar da za ta kwantar ma da hankali ba? Ya ce, faɗa min ya Rasulallah. Annabi ya ce, tunda Allah ya halicci duniya ba wani mutum da ya taɓa mutuwa Allah ya dawo masa da ransa, Allah ya tambaye shi me kake so in maka, sai babanka. Allah ya tashi Abdullahi bin Haram al-Ansari ya ce, me kake so in yi maka? Ya ce, ya Ubangiji, ina so a maida ni duniya in kuma fita yaƙi don ɗaga kalmarka a kashe ni. Allah ya ce, na ɗau alƙawari duk wanda ya zo nan ba komawa duniya. Ya ce, to ya Ubangiji, a yi albishir ga mutanen duniya da ni da kai da mu da ku da su da ke da ita da ku da kowa gabaki ɗaya. Mutuwa a hanyar Allah ba ta haifar da damuwa ko bakin ciki. Nan take Allah ya saukar da wata aya, wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Ya suke? Allah ya ce, wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku taba zaton waɗanda aka kashe su a hanyar Allah cewa su matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna, su rayayyu ne a wurin ubangijin su ma ciyar da su ake. Farihina bima atihum Allahu min fadlihi.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Farihina bima atihum Allahu min fadli, suna cikin farin ciki da abin da Allah ba su na falalarsa. Wa yastabshiruna, har suna bishara, billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, ga waɗanda ba su haɗu da su ba a bayan su, Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a gare su, babu bakin ciki. Mai hankali na biyu, man bana qabrahu qabla an yudkhilahu, wanda ya gina kabarinsa kafin ya shiga. Sahabin Annabi Muhammadu, sirikin Annabi Muhammadu, khalifan Annabi Muhammadu, dan majalisar Annabi Muhammad, wanda ya auri yayan Annabi Muhammadu sau biyu, Sayyidina Usmanu, kana idza waqafa ala qabarin baka, duk sanda ya tsaya akan kabari sai aga yana kuka. Sabai suka ce, akan ambaci aljanna, a ambaci wuta, mu ga baka kuka, amma da ka zo kan kabari sai mu ga kana zubar da hawaye. Yace, naji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, innal qabra awwalu manzilun min manazilil akhirah, kabari shine masaukin farko daga masaukayyar lahira. Ka gyara, in gyara, mu gyara, ku gyara kafin mu shiga kabarin mu. Akwai azabar kabari. Qur'ani ya tabbatar mana da haka wurare daban-daban. Sanu'adhibuhum marrataini.
سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Wala nuziqannahum min al'azabi al'adna duna al'azabi al-akbari.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Me zai ce?
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Na'am.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.